بسم الله الرحمن الرحيم. إن المجرمين في ضلال وسعر، يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shine ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a na nan cikin garin Dutsen, jihar Jigawa, a wannan rana ta Alhamis, wanda yau 2 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma ya dace da 19 ga watan 2 miladiya 2026. Muna cikin wannan sura, Suratul Qamar. Jiya an karanta wannan aya ta 41 zuwa ta 46, sai dai ba mu samu karanta abin da yake cikin tafsiri ba, to shi yasa za mu karanta kafin mu ji ayoyinmu na yau. Yace thumma zakara ta'ala qissata ali fir'aun, sannan Allah subhanahu wataala sai ya ambace kissan mutanen Fir'auna, ma'ana Fir'auna da mutanensa. Faqala, sai ce wa laqad jaa ali fir'auna an-nuzur, shine ya ce qaumahu ma'ahu, wato mutanen Fir'auna su da shi, to gargaɗi ya je masu, shine al-inzar ala lisani Musa wa Harun. Masu tafsiri inda irin buguna ne su gyara, wa Harun sai aka yi kuskuren rubutu, aka rubuta wa Rahawun, wa Harun sai a gyara. Falam yu'minu, ba su imani ba, bal a'a, kazzabu bi ayatina kulliha, sai suka ƙaryata ayoyinmu gabaki ɗayan su, ayi tis'illati utiyaha Musa, su ne wannan bakwai tara, ayi tis, wato su ne tara wanda aka baiwa Annabi Musa. Fa akhadnahum bil azabi, sai muka damke su da azaba, akhdha azizin, damka irin ta mabuwayi, shine kawai mai tsananin ƙarfi, shine Allah subhanahu wataala, muqtadir, mai ikon zartawa, qadirun, mai cikakken iko, wanda la yu'jizuhu shay, babu abin da zai gajiyar da shi. Thumma iltafata ta'ala bil khitab, sannan Allah sai ya fuskantar da magana ila hadhihi al umma, zuwa ga wannan al'umma. Faqala, sai ce akufarukum ya ummata Muhammad, shin kafiranku ya ku wannan al'umma ta ma'aiki alaihi salatu wassalam, khairun min ulaikum, su ne suka fi wa'ancan almadhkurin wanda aka ambata, min qaumi Nuhin ila Fir'aun, tun daga kissan mutanen Annabi Nuhu har zuwa kissan mutanen Fir'auna? Falan yu'azzabu, kenan suna ganin ba za a yi musu azaba ba. Am lakum ya kuffar, ko kuma ku ya ku kafirai kuna da bara'atun, wata kuɓuta, fi zubur, a cikin littattafai, shine al-kutubus salifa, littattafai wanda suka shuɗe, kuna da wata kuɓuta min al'azabi, daga azaba? Yace wal istifhamu fi mawdi'ain bi ma'anan nafi, tambaya da aka yi a wurare biyu, akuffarukum da kuma amlakum, to wannan tambaya ce ma'ana korewa, bi ma'anan nafi, ai laysa al'amru kadhalik, lamarin ba haka yake ba. Am yaquluna, a'a, su kafirai suna cewa nahnu jami'un, ay jam'un muntasir, mu wata tawaga ce, al'umma ce mai iya taimakon kai da kai, masu iya cin nasara ala Muhammad, akan manzo alaihi salatu wassalam. Allah sai ce sayuhzamul jam'u, da sannu za a karya wannan jam'i, wa yuwalluna dubur, kuma su juya baya. Yace hadha min al ikhbar bil ghaib, wannan yana daga cikin ba da labarin gaibu. Ma'ana wannan sura mun faɗa Makkiya ce.
Kuma tabbatan abin da wannan aya ta faɗa sai a Madina. Yace wa qad huzimu bi Badarin, kuma an karya su a yaƙin Badar, wa gairihi, da waninsa, hatta lam yabqa mushrikun fi jaziratil Arab, har ya zan babu wani mushriki da ya saura a jaziran Larabawa. Sai ya ce bal sa'atu maw'iduhum, a'a, alkiyama ita ce lokacin yi masu azaba. Wasa'atu adha, alkiyama ce mafi tsananin bala'i. Yace ai azabaha adha a'zamu baliya, ita ce mafi girman bala'i. Wa amar, kuma ita ce mafi ɗaci, ashaddu mararatan min azabid dunya, ita ce tafi tsananin ɗaci sama da azabar duniya. Azan Allahu wa ajarana. To Allah sai ce innal mujrimin, lallai su masu manyan laifuka, fi dalalin wa su'ur, suna cikin bata da kuma tsananin azaba. Yawma yushabuna fin nar, wunin da za a ja su a cikin wuta, azana Allahu wa ajarana, ala wujuhihim, akan fuskokinsu, dhuqu massa saqar, a ce masu ku ɗanɗani shafar wutar saƙara. Wannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala da ya ce wasa'atu adaha wa amar, alƙiyama ita ce mafi tsananin bala'i kuma ita ce mafi ɗaci. To sai wannan ayoyin guda biyu suke fassara mana wani abu daga cikin yadda lamarin zai kasance. Sai aka ce innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Asalin wahayin Alqur'ani ana yin sa ne zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma manzo alaihi salam duk abin da Allah zai faɗa masa baya shakku baya tababa. To amma sai aka ce innal mujrimina, an kawo wannan inna littawkid. Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala yake cewa duk da cewa ana magana da ma'aiki alaihi salatu wassalam, to amma shi saƙon zai isa zuwa ga su wanda ake magana akan su ne kafiran, kuma su ba su yi imani da ranar tashin alkiyama ba, ballantana azaba da za a yi a wannan wuni. To shi yasa ya dace a yi masu zance da irin yaren da suke ji. Balarabe idan ana so ya gamsu da magana tabbas, to sai an kawo almu'akkidat, wani lokaci a kawo ɗaya, wani lokaci a kawo biyu, wani lokaci ma a kawo uku. To shi yasa sai aka ce innal mujrimina. Wannan al ɗin ana nufin istigraqiya ce ko ahadiyya ce? Idan muka ce istigraqiya, duk wani mai babban laifi ya shiga cikin wannan sifa ta al-ijram. To idan muka ce istigraqiya ce, sai ya zama kuma makhsusa da wanda suka tuba daga wannan babban laifi. Akwai wanda za su yi manyan laifuka ga Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah sai ya musu gamdakatar tun a rayuwar duniya, sai su tuba daga wannan laifi su janye, kuma ba za su koma ba. To idan muka ce istigraqiya ce akan duk wanda suke masu manyan laifuka, to sai ya zama makasusa ce ga wanda suka tuba. Walil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Allah yake cewa ka faɗa ga wanda suke kafirai, ka ce idan suka tuba suka janye daga miyagun ayyuka, yughfar lahum ma qad salaf, to an gafarta musu abin da ya shuɗe na laifukansu. Lokacin da Allah ya faɗi laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, da Allah ya bayani sai yake cewa in wato abin da afala yatubuna illa wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Duk da wannan kafirci mafi girma, sun ce Allah ɗayan uku ne, sun ce Allah ya riƙi ɗa, laifin da Allah ce sama kaman ta ruguzo saboda shi, duwatsu kamar su tsatsage su nike su zama gari, ƙasa ya zama ta kekkece. To amma duk da haka Allah bai rufe masu ƙofar tuba ba, sai ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna.
Shin yanzu me yasa ba za su dinga tuba zuwa ga Allah suna neman gafararsa ba? Wannan yake nuna duk girman laifi, in dai mutum ya tuba a rayuwar duniya, to ana sa ran Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. To idan kun muka ce wannan al wato ahadiyya ce, wa'yansu jimajiman kafirai ne wanda sun mutu tun a lokacin ko kuma dab suke da su mutu, ana maganan mushrikan Qurayshawa na wannan lokaci da kuma wanda za su yi aiki irin nasu. To Allah subhanahu wataala ke ta innal mujrimina fi dalalin wasur. Kuma Allah subhanahu wataala dan ya nuna cewa ba zalunta su akai ba, sai aka yi magana akan sifar da ta ja masu wannan abubuwan guda biyu. Innal mujrimina kenan manyan laifukan su su suka jawo masu taɓewa, saboda a nuna babban laifi matsala ne a wajen ɗan adam. Sabon Allah yana kawo cikas ga rayuwar ɗan adam a duniyarsa kafin a je lahira. To sai ce innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Wannan fi dalalin wa su'ur, malaman tafsiri sun yi saɓani me ake nufi. Ad-dalal takan zo da ma'anoni daban-daban. Daga ciki akwai al-khusran, shine taɓewa. Takan zo ma'ana diddul hidaya. To nan da Allah ce innal mujrimina fi dalalin wa su'ur, wasu malamai suka ce ana nufin rayuwar duniya. Fi dalalin, suna cikin bata, sun bata daga ilimin addini, domin ba sa neman sa, ba sa ganin muhimmancin sa, kuma ba sa zuwa inda za a same shi. Sun yi wannan batan, Allah ya kiyaye. Sannan sun bata ta fuskan aikin da zai tsirar da su gobe alkiyama. Duk wani aikin da Allah ya ce a yi, duk wani aikin da ya zamo akwai dace da samun kusace zuwa ga Allah, to manyan laifukan su sun nisanta su daga wannan ayyuka, ba za su yi su ba. To sannan wasu'ur, kuma suna cikin magagi da hauka. Kalma ta su'ur mun wuce ta, da suke cewa abasharan minna wahidan nattabi'u inna idhan lafi dalalin wa su'ur. Kusan su biyu ne ma ƙasar a cikin Alqur'ani. To waccan ana nufin hauka, suna ganin idan suka bi Annabi Salihu shi kadai, su kuma ga su manyan mutane masu fada aji, to sun zamo mahaukata, sun zamo tababbu. To wannan wasu'ur, malaman tafsiri sun yi mata fassara biyu. Ko dai irin waccan wasu'ur, suna cikin hauka, suna cikin rashin hankali. Wani malami yana cewa shi jahili yakan yi kamar hauka, wannan ku bar shi yafi gaban hauka. Zai yi abubuwa irin wanda mahaukaci ne kadai zai yi wannan. Wane ne mahaukaci? Wanda bai san me zai amfane shi bai aikata. Wane ne mahaukaci? Wanda bai san me zai cuce shi ba kuma zai fada. To kaga duk mutumin da ya nisa da ilimin addini, wannan shine sifarsa. Ba zai je abin da zai samu kusaci zuwa ga Allah ba, sai ya fada ga abin da zai nesanta shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. To wannan shine fassarar da wasu daga cikin malamai suka yi, suka ce ana nufin masu laifi a rayuwar nan ta duniya, to lallai fi dalalin, suna cikin bata daga bangarori da muka faɗa da ma makamantansu, sannan suna cikin yanayi na taɓuwa da kuma hauka. To amma Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa ya kawo athar daga Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa fi khusranin wa junun. To sai ya zamo wato abubuwa biyu, duniya da lahira. A lahira suna daga cikin masu hasara taɓaɓɓu, sannan kuma a rayuwar duniya sun kasance a hali na hauka, sun zamo mahaukatan addini. Kusa akwai mahaukacin rayuwa, akwai mahaukaci na addini. Mahaukaci na rayuwa shine wanda za a ga yana tafiya ko dai tsirara ko wani shiri-shiri, dukan shaho dukan shaho, gashi nan dai ba za ka ce da shi mai hankali ba. Wannan shine mahaukaci na rayuwa. To shi kuma mahaukaci a addinance shine wanda ba zai je nemi ilimin addini ba, bai ganin muhimmancin addini, ba kuma zai yi addinin ba. To.
To wannan addinance shine mahaukaci. To amma Ibn Ashur yana ganin fi dalalin wasu'ur duk ana magana ne na duniya, na lahira. Yace saboda yauma da ta biyo ba sai zama shine zarfu zaman ko kuma zarfu makan. Kun ga aka ce innal mujrimina fi dalalin wasu'ur yawma yushabuna. To kenan ad-dalal was-su'ur da zai faru akan su ba a duniya ba ne, a rayuwar lahira ne, domin wannan yauma ta nuna wannan. Kamar da Allah ce yawma tarjufur rajifa. Kun ga yawma tarjufur rajifa, ranar da wato mai girgiza za ta girgiza, wato shine tashin alkiyama da Allah zai raurawar da ƙasa. To kenan sai ya zama fi dalalin ana nufin fi khusranin, lalle masu manyan laifuka suna cikin babbar asara. Allah subhanahu wataala ke cewa innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Tababbu hasararru su ne wanda suka yi asaran kayukansu da kuma iyalansu ranar tashin alkiyama. Mutum yayi asarar kansa tunda bai aikata abin da zai kai shi gidan rahmar Allah ba, kenan yayi asarar kansa da kansa. Yanzu a ce Allah ya ba mutum kuɗi da ya kamata ya bi Allah, ko Allah ya ba mutum wani matsayi da ya kamata ya bi Allah ya hidimta ma addini, sai bai yi amfani da wannan kuɗin a wajen bin Allah ba, kaga yayi asarar wannan kuɗin. Ko kuma Allah subhanahu wataala ya bashi matsayi da ya kamata ya bi addini, taimaki addini, bai yi amfani da wannan matsayin ba har ya subuce, to kun ga addinance asarar wannan matsayin da Allah subhanahu wataala ya bashi. To saboda haka Ibn Ashur yake cewa a nan fi dalalin kenan fi khusranin, wa su'ur shi kuma sai ya zamo jam'u sa'ir. Sa'ir wato shine ainihin azaba, kenan suna cikin asara da kuma azabobi, ma'ana azaba ba ɗaya ba ba biyu ba, domin shi sa'ir sifa ce daga cikin sifofin wutar jahannama, azallahu ajarana. To kenan Allah yana ta masu manyan laifuka suna cikin wata asara, sannan kuma suna cikin azabobi nau'i nau'i. Yaushe ne wannan zai kasance? Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, ran da za a ja su a cikin wuta akan fuskokinsu. Ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala ya ce za a ja su yanda kasan an ja mushe, za a je a jefar da shi bayan gari, to haka nan za a ja wasu kuma akan fuskokinsu. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci fuska a nan ba wai dan ita kaɗai ce taskun zai faru a kanta ba, domin fuska ce mafi darajan gaɓoɓi na ɗan adam. Fuska ita ce mafi ƙima, shi yasa wani yake cewa zai wahala ga mutum ya duba madubi bai ɗan taɓa fuskarsa ba. In dai za ka duba to sai kaga sai ka ɗan taɓa ko idonka ko hancinka ko kunnenka ko ka gyara hularka ko wani abu. To fuska Allah ya yi mata daraja, shi ya sanya ma a wajen mafi girman ibada banda tauhidi sallah, aka ce mutum ya kai fuskar sa ƙasa ya rusuna ma Allah, ya nuna shi ba kowa ba ne. To duk lokacin da aka ce fuska ta wulaƙanta, sauran bangarori ma sun wulaƙanta. Shi yasa ma Allah yake cewa afa man yattaqi bi wajhihi su'al azabi yawmal qiyama. Nan malaman tafsiri suka ce duk wani abin da zai taso wa fuska to mutum zai sa hannu ya kare. Ko takobi za a kawo sara, mutum zai sa hannu ya kare, bai so wani abu ya taɓa fuskarsa. To a rannan ba wata gaba, ba wata ala wadda zaka kare fuska daga azaba. Allah kiyaye. Sai zama fuskar ita ce za ta tunkari azabar kai tsaye. Allah ya tsare mu. To saboda haka sai yake ta yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, wannan da za a ja su akan fuskokinsu cikin wuta. Malamai suka ce hikima a nan da za a ja su akan fuskokinsu, barin mutum a wuri ɗaya, duk abin da ake wa mutum na akuba, to jiki zai yi kaman ya ɗan saba da wannan abin idan aka daɗe. To amma canza wuri zuwa wuri shi yake sabunta ɗanɗana kuɗa, shi yake sabunta zafi akan zafi, shi yake hana sabawa da abin da ake na yau da kullum. Yanzu idan ana dukan mutum a wuri ɗaya, ana ta dukan wannan wurin, to raɗaɗin farko ya fi mai biyowa, mai biyowa kuma ba zai kai wanda zai biyo shi ba. Ma'ana wurin sai zama kamar ya sane, ya dusashe, ba a jin raɗaɗin a wurin. To amma duk lokacin da ya zama ana sabuntawa daga wuri zuwa wuri, daga lokaci zuwa lokaci, to sai ya zama jiki bai iya saba ba. Allah ya kiyashe mu. To saboda haka shine wasu malamai suka ce za a dunga jan su a cikin wuta daga wuri zuwa wuri, ta yadda ba za su taɓa jin sun saba da ainihin wannan azaba ba, domin ta can ta fi ta nan, ta can kuma ta fi ta can. Allah ya shiga tsakaninmu da dukkan azabobinsa. Allah sai ya ce zuqu massa saqar, ku ɗanɗana shafar saƙar. Saƙar alamun min alami jahannam, daga cikin fitattun sunayen wutar jahannama ne. Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ya ce a nan an haɗa musu at-ta'dhibun nafsi wal badani, an haɗa musu azaba biyu, azaba ta fatar jiki da kuma ta rai. Na sha faɗa mana akwai abin da kira at-ta'dhibun nafsi, a ɗanɗana wa rai azaba, ba a daki mutum ba, ba a zage shi ba wala Allah, amma an yi masa wani abin da zai dunga jin raɗaɗi iya rayuwarsa, ya ji wani raɗaɗin da zai ce gara ma duka da wannan. Yanzu Allah ya kiyaye, a ce wani mutum mai daraja ya yi laifi, sai a ce to yanzu ya zo ya sa gajeren wando ya dunga zagayawa da rana, jami'an tsaro suna bin sa, ba duka ba komai, amma gashi da gajeren wando kowa yana ganin shi, ko ɗan kamfai, a zagaya da shi kasuwar gari, a zagaya da shi duk inda mutane suke, ah, wannan wani ne? To kaga gara a zame shi inda ba wanda ya gani. Wannan sunansa at-ta'zibun nafsi, an azabtar da ransa, zai ji gara ma in duka ne ai masa, in ma wata wahala ce ai masa inda wani bai gani ba. To sai Ibnu Usaymin yake ta a nan an hada musu biyun, zuqu massa saqar. Wannan zuqu massa saqar wato wani abu ne wanda za su ji babu daɗi. Akwai maganar da za a yi maka, wala Allah ba ma mai zafi bace, amma a matsayinka sai ka ga wannan maganar baka so ta ba. Yanzu da za a ce kai wani mutum ne mai daraja, sai ka zo kai wani abu wanda bai dace ba, sai wani wanda bai kai matsayinka bai ce haba ranka ya daɗe, ko da za ku hana kaza da ku kuke yi, ko bai kamata ku hana wannan. Ko a ce haba Allah gafarta malam, a matsayinka na limamin masallacin juma'a, ko ya kamata ku yi mana wa'azi, yanzu kuma da kai kake wannan. Kaga zaka ji wannan maganar nauyin ta ya isa. Wato gara a ce dan marin kai ya wuce ya fi sauƙi, don kullun ka tuna abin sai ka ji gaskiya a matsayin ka bai kamata kai wannan abin ba. Gashi har wanda ya kamata kai ma wa'azi yanzu kai yake ma wa'azi. To saboda haka Ibn Usaymin rahimahullah ya ce a nan an hada musu biyun, ga at-ta'dhibun nafsi ga kuma at-ta'dhibul badani. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Allah subhanahu wataala ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, mu dukkan wani abu da ka sani mun halicce shi da kaddara. Wama amruna, kuma lamarin mu bai kasance ba illa wahidatun, face da kalma ɗaya tak, kalamhin bil basar, kai ka ce kyaftawar ido. Al'adar Qur'ani da yawa idan aka ambaci kafirai da azabar su, kuma sai a biyo da bayanin muminai da jinƙan da Allah zai yi musu, ko kuma idan aka ambaci muminai da jinƙan da Allah zai yi musu, kuma sai a biyo da bayanin kafirai da irin azabar da ake musu. To kun ga yanzu an ambace mujrimai masu manyan laifuka da kuma azabar da za a yi musu. To kafin a je bayanin masu imani muminai, sai aka ratso da wayannan ayoyi guda biyu. Saboda me? Malamai suka ce wala Allah dan a nuna mana duk abin da ka gani a rayuwa Da sanin Allah da ƙaddara Allah, ba wai haka nan kasahan ya faru ba masaniya ko babu hukuntawa ba. Allah subhanahu wataala ya ce inna, tabbas mu. Allah ya cancanci ya ambaci kansa da duk wata kalma ta girmamawa. Wanda suka zame wa addini sai suke zargin musulmi cewa to ku kuna cewa Allah ɗaya ne, kuma gashi shi da kansa ya nuna ba shi kaɗai ba ne, yana cewa inna nahnu, inna mu mu ne, kashi kenan ba ɗaya ba ne. To kaga wannan sun fahimci kuskure, tunda na tabbatar hatta a rayuwar duniya wanda Allah ya ba su matsayi da jagoranci suna ambatan kalma ta girmamawa, kuma musulunci bai hana ba. Shugaba zai zo ya ce ai mu muka yi asibiti, mu muka gina asibiti kaza. Misali gwamnan gari ko shugaban ƙasa ko wani mai matsayi ya ce mu muka gina makaranta kaza. Kaga na farko ba shi ya ɗauki bulo ɗin ba, bai ɗauki kankare ba, bai yi duk wani abu da za a ce na wahala ba, amma kuma shi ya gina, kuma sai ce mu muka yi, ai mu muka hana ayi kaza, mu muka ce ayi kaza. Kaga ba wai dan su biyu ba ne, ba wai dan su uku ba ne, shi ɗaya ne. To amma shine al-mu'azzibu nafsa. To Allah shi ya fi cancanta da wannan. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yakan faɗi irin wannan wurare da yawa. Yace inna mu kulla shay'in khalaqnahu biqadar, duk wani abu mun halicce shi da ƙaddara. Bayan Allah, ƙaddara rukuni ce daga cikin rukunnan imani guda shida: al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Athar daga magabata irin su Ibn Abbas, irin su Ibn Umar sun yawaita akan kausasa wato harshe ga masu inkarin kaddara. Daga cikin alfiraqul munharifa, ƙungiyoyin addini wanda suka samu zamewar kafa, akwai wanda za ku tsana ce musu alqadariyya, kishiyarsu aljabariyya. Su ƙadarawa wanda suke akan waccan zamammiyar aƙida ta ƙadariya, su ne suke da'awar Allah subhanahu wata'ala ba shi da ta cewa akan ɗan adam. Ɗan adam shi yake da iko da kansa. Tunda dai Allah ya riga ya halicci mutane, to ya ba su kowace irin dama, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wai tana daga cikin ayoyin da suke hujja da ita, cewa ai Allah ce wanda ya ga dama ya yi imani, wanda kuma ya ga dama ya kafirce. Ashe kenan ganin damar a hannun ɗan adam yake, in ya ga dama ya yi ɗa'a, in ya ga dama ya yi kangara. Su a gunsu Allah baya da iko akan ɗan adam. Kuma duk wani abu da zaka gani ya faru, to haka nan katsahan ya faru, ba wai sai Allah ya kaddara kaza ba, kawai abu zai faru ne haka kawai shikenan aga yana kasancewa. Ayoyin Alqur'ani dai wasu sun ta wannan. Allah yana cewa wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shine ya halicce ku kuma ya halicci abin da kuke aikatawa. Kuma Allah subhanahu wataala da yayi bayani akan yaƙin Badar, yake faɗa wa ma'aiki alaihi salatu wassalam, sai ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Kaga sai ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Malamai suka ce a nan arramyu kala biyu ne, na farko ba shine na biyu ba. Allah sai ya ce wa ma ramaita, ba kai ne fa kai wannan jifa ba, id ramaita, yayin da ke jifa. Inda ba Qur'ani ba ne sai a ce to akwai tuka da warwara. Yanzu sai kada ki mutum, sai wani ya zo ce yayin da kada ki wani fa ba kai ne kada ke shi ba, kuma ya tabbata kada ki wani, kuma sai ce ba kai kada ke shi ba. To da Allah ya ce wa ma ramaita, ramaita ta farko shine isalur ramyi ila al-hadaf, ya zama wannan wato duwatsu sun isa inda aka buƙata. Ma'aiki alayhi salam lokacin da za aka zo za a yaƙin Badar, ya kamfaci turbaya alayhi salam da hannunsa mai albarka, Sai ya watsa makafiran Makka, ya ce shahatul wujuh, fuskoki sun munana, babu wani ido na kafiri da ya rage wannan ƙasa ba ta shiga cikinsa ba. Allahu akbar. Yanzu wannan aikin waye? Aikin Allah ne subhanahu wataala. Tafin ƙasa a ce ya shiga cikin idanuwan mutane kusan 1000, kuma daban-daban, ba a wuri ɗaya ba, wancan na can, wayancan wayancan can, amma kowa sai ta same shi. Kai ka san aikin Allah ne. To da ya ce wa ma ramaita, kenan ba kai ne ka isar da wannan ƙasa da ka watsa ba, idh ramaita, yayin da ka watsa ta. Sai ce walakin Allah rama, Allah shine ya isar da ita. Kaga a nan Allah ya tabbatar da ma'aikin Islam yayi aiki domin ya watsa ƙasar, amma sai ya nuna ba tasirin watsawarsa ce ta kai inda ake so ta kai ba. Allah shine wannan aiki shi da kansa. Kaga a nan an nuna cewa aikin ma'aikin Alaihi salam ya biyo aikin da Allah subhanahu wataala yayi, sai da Allah ya isar sannan ainihin ta isa. To ayoyi da yawa irin wannan suna nuna cewa mashi'ar Allah da ƙaddararsa ita ce ta rigaya akan aikin da ɗan adam zai yi. In Allah bai ƙaddara abu ya yiwu ba, ba wanda ya isa ya sa wannan abin ya yiwu. Ina fata mun gane. To Allah sai ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Wannan kulla maf'ulun bihi ne mansubun bi fi'lin muqaddar yufassiruhu ma ba'dahu ko al-madhkur. Kenan inna khalaqana kulla shay'in khalaqnahu biqadar, mu mun halicci duk wani abin da muka halitta biqadar, da qadara. Malamai suka ce biqadar, Ibn Juzai al-Kalbi a cikin tafsirin sa At-Tashil li Ulumi Tanzil ya ce wannan biqadar yana ɗaukar ma'ana biyu. Ko dai ana nufin biqadar duk wani abin da ka gani mun halitta, to mu ne muka Domin yanzu shaidan shine yake wa mutane ingiza mai kan turuwa. In ba dan shaidan ba, duk kowa mutumin kirki ne a duk duniyar nan. To yanzu inda babu shaidan, kowa ya zama mutumin kirki, ina malami za su samu ladan wa'azi da faɗakarwa? Za su samu ladan wa'azi da faɗakarwa. To kowa ya bi, me za ka yi? Kai ma sai ka je ka zauna kan buzu ka ta istighfari, kowa ya bi. To amma sai ya zama wancan ya fita, wancan ya kauce, wancan ya zare. Kaga malamai ba su ga zama ba, dole a tashi a taro can, a jawo can, a tallafo can. Kaga sun samu aikin lada kenan. Su shedan a wannan gabar. Allah ya dace da Allah ya ba da gamdakatar. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Sannan Ibnu Jazai yake cewa ma'ana biyu ta bi qadar, kuma Allah ya halicci komi a bisa zubin da ya dace shi, a bisa dirin da ya dace shi. To sannan da za a ce ya zamo ainihin kafafuwan suka zama gajeru sosai, wuyan ya tsawo, to in dai abincinsa ba wanda zai zamo ya dace da irin wannan ba, nan ma zai sha wahala. Kuma Allah sai ya yi kafafuwan kafin a je cinya busassu. Saboda me? Saboda kafar ta jure ma kowane irin ƙalubale. Yanzu za ka ga cewa kafar tsuntsu a bushe take, ya shiga cikin taɓo ya taka sai lafiya kalau. Kalli irin tsuntsayen da macizai ne abincinsu, sai kaga cewa da kafa za su kai wa macijin bara, da zai ciji wannan kafar to ba zai tasiri da cizonsa, saboda a bushe take, haƙorin macizai ba zai iya huda kafar ba, ballantana dafi ya shiga tsuntsun ya zama ainihin ya mutu ko ya samu wata matsala a kai. Ma'ana duk abin da Allah ya yi shi a bisa diri na tsarin da ya dace da shi. Allah ce wa khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira. Allah shine ya halicci dukkan komai kuma ya gwargwaje shi, ya tsare shi tsarin da ya dace da yadda ya kamata ya kasance. Mun sha faɗa, tun da Allah ya fara halitta, saboda zurfin iliminsa, baka taɓa ganin sabon samfurin halitta Allah ba. A ce ga wasu ‘yan adam new model. A'a, tun da Allah ya fara ‘yan adam haka suke. In ma ka ga wani da wata halitta wadda ƙila za ka tausayawa, kai ake wa'azi, ni ake wa'azi, cewa da Allah ya so kai ma haka zai yi ka, kuma zai iya. To amma sai ya ji kanka sai ka haka, ba wai dan kayan aikin sun kare shi za aka yi shi haka ba, a'a, dan ya zamo izina da darasi akan duk wanda suke ganin sa. Wani Allah ya rasa masa idanuwa, wani ya rasa hannaye, wani kafafuwa, wani kaza, wani kaza. Ba wai dan Allah ba shi da abun ba, sai dai dan rayuwarsa ta zamo izina. Shi yasa ma'aiki alaihi salam yake ta idan ka ga wani wanda Allah ya jarraba da wani abu mara kyau, ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Na gode ma Allah da ya bani lafiya, ya tsamar da ni daga abin da ya jarrabe ka shi. Shi ma ɗan adam ne, bawan Allah ne, yana son kayansa. An gane ko? To sai malaman tafsiri suka ce a nan an yi bayanin yan wuta da kuma ainihin abin da ya kai su wuta shine babban laifi. Sannan za a yi bayanin yan aljanna. To sai aka shigo da wannan aya don a nuna cewa yan wuta Da 'yan aljanna da Allah ya halitta kuma ya tanada ma kowa mazauni, to Allah da ƙaddararsa ya ƙaddara wannan. Ya inganta a hadisi, Allah da ya halicci 'yan adam gabaki ɗaya, ya ɗebi waɗansu ya watsa su a wani ɓangare, ya ce waɗannan 'yan aljanna ne ba tare da na damu ba. Allah ka saka mu a cikinsu. Allah ya kwashi wasu ya watsa wani ɓangare, ce wannan 'yan wuta ne ba don na damu ba. Allah kiyaye. To amma wani zai ce ya aka yi haka, sai mu ce eh, saboda Allah shi ne ya fi sanin me ya halitta. Ala ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Allah sai ce falamma zagu zaga Allah qulubahum. Yayin da mutane suka bauɗe ma dokokin Allah, an faɗa musu sun ji, sun gani, kuma suka yi kobiris. To Allah subhanahu wata'ala sai ya karkatar da zukatansu tun da karkata suka saba. Asali da Allah ya halicci ɗan adam, kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk ɗan da mace ta haifa a duniya a bisa tsarin addini ake haihuwarsa. Ma'ana yadda ka san mazubi lafiyayye wanda ba a sa wanda ti a ciki ba. Kai ɗan adam mazubi ne, zuciyarka mazubi ce, ƙwaƙwalwarka mazubi ne. In Allah ya ma gamdakatar a haife ka a gidan mutanen kirki masu addinin Allah, sai ka zama mutumin kirki mai kyakkyawar tarbiyya, mai bin addinin Allah sau da ƙafa. Idan aka rashin sa mutum ya fada hannun hagun, to haka zai tashi ainihin a gurɓace. To amma kuma Allah ya ba shi hankali, Allah ya ba shi tunani. Duk ɗan adam in dai ba wanda aka zare masa hankali ba, ya san me zai amfane shi, ya san me zai cuce shi. Haka ne ko haka ba ne? Yanzu akwai wani kafiri saboda tsananin kafirci, a ce kafircinsa ya kai wato in ya ga mota sai ya zo ya tsaya kan kwalta, ya ce bari ya gani ya za a yi. Ba zai wannan ba. Kila ma shi ya fi saurin guje ma duk wata musiba. Akwai wani kafirci saboda tsananin wani kafiri saboda kafircinsa a sai bai iya lissafin kuɗi ba, in ya tashi zai baka 5,000 sai baka 500,000. Akwai wannan kafirin? Ko 1,000 ba zai ƙara maka ba, in ma ta hau sai ya ƙwace kayansa. To ashe Allah ya bashi hankali. Akwai kafirin da zaka ga saboda kafirci in ya tashi bai san ruwan zafi bai san ruwan sanyi ba, ruwa yana tafasa zai zo ya kurba, ba zai yi wannan ba. Saboda me? Allah ya bashi hankali, zai gina gida ya shiga. Saboda kafircinsa ba zai tafi tsirara ba. Ƙarshe ma ya fi ka iya ado, ƙarshe ma ya fi ka sayan yadi mai tsada. Ma'ana Allah ya ba shi hankali. To tunda Allah ya ba shi wannan tamyizin, to lalle ba shi da uzurin da zai kafirce ba Allah subhanahu wataala. Shi yasa wanda ba shi da hankali babu alƙalami a kansa. Wannan ni'ima ce ta Allah. Mahaukaci da yaro wanda yake bai balaga ba da mai bacci babu alƙalami a kansu, saboda ba sa da ihsasi, ba sa da wa'ayi. Ina fata mun gane. Kuma kun ga ai shi yasa Allah ya ba mu labari a cikin suratul an'am, yake ba mu labari cewa kafirai lokacin da za su dinga cewa ya laita na nurad wala nukazzibu bi ayati rabbina ko wala nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna min al-mu'minin ko nakun. Allah sai ce bal badalahum ma kanu yakuna min qabl walau ruddu la'adu lima Nuhu wa innahum lakadibun. Duk wanda ya kafirce ma Allah, yake bin dokokin Allah, to wallahi ko da Allah zai kai shi ya masa azaba a dawo da shi duniya, kafircin zai koma. Kuma wannan da nassin alqur'ani, walau ruddu la'adu liman huwa, da Allah zai mayar da su duniya, to gidan jiya za su koma. To saboda haka ashe kenan kowa a bisa kaddara yake tafiya. Shi yasa sai na Umar Allah ya kara masa yadda, lokacin da wani yayi sata aka kamo shi, sai na Umar ya ce aje a yanke masa hannu. Sai ce wallahi sarkin mu'mini, kaddara ce ta sa ne satan nan, ban yi niyya ba. Sai ce ƙwarai da gaske, mu ma kuma da kaddara za mu yanke ma hannu. Saboda haka kaddara ta yi aiki akan kaddara, ba shi kenan ba. To saboda haka Allah subhanahu wataala Sai yake cewa wato inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, duk abin da muka halitta mun halicce shi ne ainihin a bisa kaddara kuma a bisa kyakkyawan tsari da aka gwargwaje. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar, kuma lamarinmu na samar da wani abu bai kasance ba face kalma ɗaya, kalamhin bil basar, kaman kyaftawar ido. Allah subhanahu wata'ala da yake bayanin alkiyama ya ce in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Ka duba mutanen garin nan, duba mutanen jihar nan, duba na ƙasar nan, duba na yankin Afirka, Asiya, duniya gaba ɗaya. Amma tashin mu daga alkiyama, mu tashi daga kaburbura, Allah ce in kat illa sayhatan wahida, tsawa ce guda ɗaya tak, fa idahum, sai ka ga mutane jami'un gabaki ɗayansu ladaina muhdarun, an tara su a wajen. To Allah kita inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lamarin Allah subhanahu wata'ala in ya kasance zai yi wani abu, kawai zai ce kun fayakun, abin sai ya dinga ainihin kasancewa. To shi yasa ya ce wa ma amruna, lamarinmu bai kasance ba. Nan me ake nufi da amruna? To, a da lokaci. Amruna, wasu suka ce duk wani lamari da Allah zai, duk aikin da Allah zai yi, aikin Allah ba irin aiki na ba ne ko irin aikin ka. Aiki na ko irin aikin ka sai an samu mahaɗai. Kana so za ka yi gini, sai an samu ruwa, sai an samu yashi, sai an samu siminti, sai an samu dutse, kila ma a samu rodi, a samu birkila, a samu leburori, a samu, a samu, a samu, sannan a haɗa, sannan a yi abin da ake so. To aikin Allah ba haka yake. Duk aikin da Allah ya nufin zai yi, to kawai kun fayakun. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Aikin Allah ba irin nawa ba ne, ba irin naka ba ne, a dunkula, a cakuɗa, a ɗebo, a haɗa, mu ne masu irin wannan. To wasu suka ce duk wani aiki a rayuwa, haka nan azurtawa da talautawa, ɗaukakawa, ƙasƙantawa, duk wannan haka al'amari yake. Wani yake tafiya sai na Ali, Allah an ce zai yi hisabi ranar alkiyama kamar kyaftawar ido, to ya Allah zai wannan aikin? Yace to ya Allah yake azurtawa da talautawa, ɗaukakawa, ƙasƙantawa, rayawa, kashewa, ya Allah ke su lokaci ɗaya? Duk wanda zai zo a rayuwa an riga an gama, sai dai tafi. Kai ma za ka gaskata haka. Rayuwar tun kafin ka zo Allah ya shirya, sai dai ke tafi. Allah ka samu dace. Wasu suka ce a'a, amruna ana nufin tashin alkiyama, wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wasu suka ce abin da ake nufi da lamari shine tashin alkiyama. Lamarin tashin alkiyama bai kasance ba kai ka ce kaman kyaftawar ido ne ko abin da bai baka kyaftawar ido ba. Allahu akbar. Shi yasa aikin Allah sai dai ka sallama kawai. Yanzu kai a ce ga wani bulo an fasa shi, kai shi ba aka fasa shi, aka bai sauri ka gyara shi, lokaci nawa za ka ɗauka kafin wannan bulon ya dawo yadda yake? Lokaci mai tsawo. To amma Allah aikinsa kawai fi kalimatu kun. Bil munasaba, to sai dai mu karanta abin da yake cikin tafsiri, amma dai ayar ba mu je ƙarshen ta ba gaskiya. An dai riga an nuna mun lokaci ne, dole za mu tsaya a nan, sai in Allah kai mu mu dawo akan wannan aya. Abin da muka yi daidai ta roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abin da muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren ya gane da mu daidai din. Kamar yadda mun gabatar da addu'o'i ga bayan Allah masu ɗaukan nauyin karatuttuka da ake sakawa, akwai ɗaya daga cikin manyan mutane, Dr. Nasir Sabo Idris, Galadiman Baura, wanda yake na Dutse Emirate, shi yake ɗaukar nauyin karatun wanda ake sakawa a NTA Dutse. Muna masa addu'a, Allah ya masa kyakkyawan sakamako, Allah ya ƙara masa buɗin alkhairi. Sannan akwai ɗaya daga cikin manyan mutane, Sanata Mustapha Habib Zannan Dutse, shi ma ya ɗauki wani lokaci ga NTA da yake sakawa ainihin na minti 30. Kuma sannan dama mai gayya mai aiki, mai girma gwamna, shi ya ɗauki wanda ake sakawa a abin Freedom Radio. Dama kuma kun sani shi ne mai masaukin baƙi, duka hidimar da ake yi da mu da ma sauran masu zuwa 'yan uwa, irin su Dr. Rabi'u, irin su Dr. Ilyas, da duka abin tafiya, mai girma gwamna shi ne mai masaukin baƙi. To muna yi musu addu'a, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya fi mu yaba abubuwan da suke yi. Wannan saƙonni da ake isarwa, to Allah ya cika musu dukkan ladaddakin da wanda ake amfana. Abin sha'awa, kamar yadda nake ta maimaitawa, masu yaɗa wannan ni ina kamar masu fi mu aiki, saboda in ba a yaɗa ba ya tsaya iya masallaci. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa da safiyar nan yana Abuja yake ce mun karatun mu na jiya kai ka ce Abuja muke yi. Shi ma ya samar da groups da yawa, ba ɗaya ba biyu ba, wanda mutane da yawa suna bibiyan abin da ake. Wannan duka albarkacin yaɗawa ne da ake yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu masu faɗa da kuma masu saurare. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين. اللهم خذ بنواصينا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اهد أولادنا. اللهم أصلحهم يا رب العالمين. اللهم سددهم يا رب العالمين. اللهم خذ بنواصيهم يا رب العالمين. اللهم اجعل لهم من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم كن لنا عونا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم خذ بنواصينا لما تحب وترضى. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم احفظنا من كل مكروه. اللهم احفظنا من كل مكروه. اللهم احفظنا من كل مكروه بكل قدرتك يا رب العالمين. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اكفنا شر أعدائنا. اللهم رد عنا شر أعدائنا. اللهم اكفنا شر أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اخذلهم يا رب العالمين. اللهم اخذلهم يا رب العالمين. اللهم اخذلهم يا رب العالمين. اللهم كن لنا عليهم. اللهم كن لنا عليهم. اللهم كن لنا عليهم. اللهم كن لنا عليهم يا رب العالمين. اللهم لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. اللهم لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. اللهم لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا مع القوم الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Muna lale maraba ga mai girma Abdulkadir Kanini, former SSG. Muna masa lale maraba, muna masa addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya masa jagora. Duka sauran shugabannin mu, Allah ya musu jagora, kuma Allah ya saka ayyukan su a cikin mizanin hasanat. Kurakurai ga baki da Allah shi yafe mana, ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka yaye mana damuwar da muke ciki.
Yaye mana bayan da suke hannunsu, Allah ka fito da su, Allah ka fito da su, Allah ka tseratar da su, ko kuma Allah ka kiyaye mu faɗawa hannunsu, Allah ka kiyaye mu daga sharrin su, Allah ka kiyaye mu daga sharrin su, Allah ka shirye da masu shirwa a cikin su, wanda ba za su gane ba Allah ka ɗauki matakin da ya dace a kan irin su, Allah ka nesanta irin su daga dukkan bayin ka na ƙwarai, Allah ka tseratar da mu daga sharrin su, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka ni'imta mu da nagartaccen shugabanci a wannan ƙasa ta mu, Allah ka ni'imta mu da nagartaccen shugabanci a wannan ƙasa ta mu, Allah ka azurta mu da shugabanci na gaskiya, na adalci, na riƙon amana, na tausayi da sanin ya kamata. Allah ka riko da hannayen shugabanninmu inda suke daidai, Allah ka ba su ikon ɗorawa, inda suke ba daidai ba Allah ka ba su ikon gyarawa, Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Yan uwanmu Falastinawa Allah ka yaye musu halin tashin hankali da suke ciki, Allah ka ciyar da su daga yunwa, ka amintar da su daga tsoro, Allah ka ɗora su akan magautansu, Allah ka ba marasa lafiyar su lafiya, wanda suka rasu Allah ka karɓe su a matsayin shahidai, rayuwarsu Allah ka zama gatansu, Allah ka zama gatansu, Allah ka zama gatansu. Allah ka ɗauki matakin da ya dace akan wanda suke zaluntar su, Allah ka ɗauki matakin da ya dace akan wanda suke cutar da su, Allah ka taimaki musulunci da musulmi a duk inda suke, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka sa wannan wata da ka shigo da mu mai albarka, Allah ka sa mu ƙarshen sa a cikin ƙoshin lafiya da kuma biyayya gare ka. Allah ka karfafi zukatanmu da gabanmu a bisa yi maka biyayya a wannan wata mai albarka. Daidai da za mu yi Allah ka karɓa mana, ka cika mana lada. Kurakurai da za mu yi Allah ka yafe mana, ka yafe mana, ka yafe mana. Allah ka sa mu daga cikin wanda kake jin kansu, ka yanta su daga wuta, gafarta musu. Allah ka ni'imta mu da bin ka sau da kafa a kowane hali, a kowane lokaci. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana bata bata ne ka ba mu ikon nisan sa. Marasa lafiya musulmi na gidaje da asibitoci Allah ka ba su lafiya. Allah ka sa jiya ta zama kafara a gare su, wanda kuma ka ba su lafiya Allah ka ni'imta mu da da'a da lafiyar da ka ba mu. Bayan ka da suke da haƙoƙi da suka makale Allah ka ba su haƙoƙinsu, ka musu da haƙoƙinsu. Wanda suka cancanci ci gaba musamman Allah ka ciyar da su a gaba, wanda suka samu ci gaban ba samu haƙoƙinsa ba Allah ka ba su haƙoƙinsu. Allah ka hore wa musulmi marasa abin yi abin yi, wanda suke da abin yi Allah ka riƙa ka sanya musu albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل